لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد
صلى الله عليه
وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka na Laraba a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasarmu Najeriya, kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 42 da watanni da suka gabata. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya yafe masa kurakuransa, ya kyautata zuriyarsa. Sauran magabata da suka ce aiki a ko'ina suke, Allah kai rahama kaburburansu, ya yafe musu kurakuransu.
Amin.
Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad, muna addu'a Allah taimake shi, shi da mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakinsa na biyu a Hassan Jingir Sa'i na ƙasa, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa Alhaji Hashim Mai Atamfa Kaduna da Dr. Sani Sagiri Sokoto, shugaban agaji a Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa Alhaji Ibrahim da Kaloma, sakatarori da kwamitoci da limamanmu, alarammominmu, ladananmu, kowa da kowa, Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizani na lada, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi na duniya da lahira.
Amin.
Allah ya mana kariya da kariyarsa.
Amin.
Muna karanta wannan littafi na Al-Muwatta, Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, ya wallafa da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafinsa na farko a duniya.
Na'am.
Allah ya ji kansa, Allah ya bashi ladan aikinsa.
Amin.
Allah ya ƙara wa zuriya albarka.
Amin.
Yau muna 6 ga watan Jumadal Ula, 1441, daidai da 1 ga watan 1, 2020.
Na'am. Na'am. 2020. 2020.
2020 na
2020.
Yo.
Allahu Akbar.
Allah ji kanmu.
Amin. Amin, malam.
Kullu atin qarib.
Na'am.
Duk abu da za a ce zai zo, to kusa ne. Wallahi kusa ne. Allah ya sa mu cika da imani. A ina za mu tashi? Ta ma ya juzu min al-hadiyi.
Na'am.
Abin da yake halatta na hadaya. Kamar yadda muka sani, hadaya ita ce ibada da ke take rataye da aikin hajji ko umra, kuma take wajaba akan wasu, wasu kuma idan mutum ya yi tamattu'i ko kirani, wajibi ya yi hadaya. In bai samu damar yi ba, dole ya yi azumi uku a Makka, in ya dawo garinsu ya yi bakwai.
Na'am.
Tilka wannan shine 10 cikakkiya. To sa'an nan wanda kuma haka kawai ya yi ifradi, ya ce shi zai yi hadaya, ya san lada da yawa.
Na'am.
Ko ya je umra ya soke raƙuma. Umra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soke raƙumi a umra Hudaybiya, umra ta Hudaybiya. Saboda haka ibada ce da take rataye da ƙasar Makka, take rataye da harami, take rataye da aiki ko umra ko haji. Amma ɗaya ibadar mai kama da wannan ta lahiya, ita kuma kowa da kowa wanda yake bai je aikin haji ko umra ba, to shi kuma zai yi lahiya a garinsu. Ina fata an gane. Kaga ita lahiya ba ta rataye da wata ibada ta musamman ba. Ana fata an fahimci abin da nake nufi. To, idan an zo gwargwadon dabbar da take isa lahiya, ita ce take isa hadaya. Sharaɗinsu iri ɗaya. Na fata gane. Bambanci kawai, a lahiya an fi son rago, daga nan sai tinki, ragon da ba fiɗiye ba, daga nan sai tinkiya, daga nan sai taure wanda ba a dandake ba, daga nan sai akuya, ko sai wanda aka dandake, daga nan sai akuya, daga akuya sai mai, sai bijimi wanda ba fiɗiye ba, daga bijimi wanda ba fiɗiye ba sai wanda aka fiɗiye, sai saniya, daga saniya sai amale wanda ba a yi masa komai ba, daga shi sai wanda aka dandake shi ko fiɗiyewa, daga nan sai taguwa. Wannan a lahiya. A hadaya kuma akasi, za a faro daga raƙumi, amale, ayyo ƙasa. Bambancin hadaya da lahiya ke. Jama'a mun gane? To, yana wannan babi na abin da yake halatta a حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أهدى جملا كان لأبي جهل بن هشام في حج أو عمرة. النبي صلى الله عليه وسلم hadaya da wani raƙumi, asalinsa na Abu Jahal ne. Ikon Allah. An ce wannan raƙumi shahararre ne a ƙasar Larabawa kaka. Kuma an ce ƙimarsa ta kai raƙumi 40, saboda darajar da yake. Kasan su Larabawa, yadda ake bin silsila na ɗan adam da zuriya da bin diddigi, haka ake bin diddigin zuriyar raƙumi, haka ake bin diddigin zuriyar doki. Kowane doki an san zuriyar dokin gidan suwana ne. Haka raƙumi. Saboda haka shi wannan raƙumi an ce an masa ado ma da wani, wato wata sarƙa ta fidda, azurfa. Saboda haka raƙumi ne na Abu Jahal. Jama'a mun san cewa Abu Jahal in Badar aka kashe shi. To idan aka kashe kafiri, an kashe banza, kuma abin da aka samu a wurinsa ya zama ganima. Sai ga raƙumin Abu Jahal ya koma gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya nuna wa duniya ta musulmi har da ta kafirai ba duk darajar raƙumin nan da suka sani, wanda ƙimarsa ta kai raƙumi 40. Ku gudu ku yi bincike a sauran tafi za ku samu wannan. Bari a idan duniya, bari ya yanka shi don Allah. Bari kuma jama'a su fahimci cewa Abu Jahal ya dukiyar da aka samu a gunsa na raƙumi, bari su ga cewa an ba da raƙumin don Allah. Wannan a umrar Hudaybiya. Jama'a ku gane wannan?
To me wannan yake nunawa? Yana nuna idan za ka yi hadaya, to ka nemi abin da ya fi ƙima. Tunda an fi son raƙumi, to a raƙuman ma ba kowanne ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadaya da raƙumin da ya fi kowanne. Ya nuna wa duniya cewa Allah ya fi, ba kamar yadda suke faɗa cewa gumakansu su ne a gaba ba. Mun gane ko mun gane ba? وحدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى رجلا يسوق بدنة فقال اركب. فقال: يا رسول الله، انها بدنة. فقال: اركبها، ويلك، في الثانية او في الثالثة. Wannan na nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana kora hadaya. Yanda ya ganta, ya ga mutumin, ya ga taguwa ce ƙoshashiya, ba ta da matsalar a hauta. Sannan kuma ya ga mutumin wanda yake kora taguwar a wahale.
Na'am.
Yana wahale. Shi a ganinsa ba a hawa taguwar da za a kai ta a yanka don hadaya.
Na'am.
Yana wahale, yana shan wuya, amma ya ƙi hawa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka hau. Sai mutum ya ce, innaha badana, wannan fa raƙuman ko taguwar ta hadaya ce.
Na'am.
Sai ce, ka hau, na ce.
Na'am.
A wata riwaya ya ƙi hawa ne, ce, na ce ka hau. Fi thaniya aw fi thalitha.
Na'am.
Wailan, kalmar wailu ba ta da kyau.
Na'am.
Amma Larabawa sukan faɗi lafazi amma ba ma'anar suke nufi ba.
Na'am. Na'am.
Kun ji mafitar abin?
Na'am.
Wailu ba kyau.
Ba kyau.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa wannan bawan Allah sahabi wailu ba kyau. Ya taɓa faɗa wa Hafsa ba, ya taɓa faɗa wa Hafsa. Amma malamai sun yi bayani cewa sau da yawa Larabawa, shi yasa sanin adabin al'umma yakan sa ka faɗi abin da suka faɗa daidai.
Na'am.
Kaga mu muka ji wailun li kulli humazatin lumaza, wailun lil mutaffifin, wailun yawma idhil lil mukazzibin da sauransu. Yau to
Washi, washi, washi kenan.
To kaga wai ma da ya ce ne kalmar da shi.
Washi ba.
Kaga a nan ba zagin sai ba.
Ba ba ke wai.
Ya ba shi ne ko?
Eh, wai ya ba shi.
Gaskiya zama da manya.
Wannan wai ba kyau.
To kaga lafazin ba kyau.
Na'am. Ba kyau.
Amma wannan da ya faɗa a Hausa ɗin yabo ne.
Yabo ne.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wailu ga wannan mutum, ba wai na azabar ta bata akan ka ba, zai yi haka ba.
Na'am.
Laysa sababan, ko ba haka ba?
Na'am.
Yawwa, ana sa mun gane. To ya faɗa ne wai bayan na biyu ko na uku, shakkar rawi.
Na'am.
Wannan kuma yana nuna mana cewa ashe idan mutum ya ayyana raƙumi don hadaya, ya iya hawa.
Na'am.
Matuƙar akwai buƙatar hawan a gare shi, la'alla za a je nesa.
Na'am.
La'alla shi ɗin yana wahale, ko ba haka ba?
Na'am.
Sa'annan hawan ba zai cutar da raƙumin ba ko taguwar ba.
Na'am.
Don an ruwaito dan Abdullahi marfu'an, Yace irkabha bil ma'ruf, irkabha bil ma'ruf, ka hauta bisa kyautatawa, kar ka cutar da ita, la'alla in ba ta da ƙarfin za ta iya ɗaukar ka. Kun gane wannan ƙarin fasarar wancan ne, irkabha bil ma'ruf. Jumhurin malamai sun karanta raƙumin da za ka yanka ka hau. A ganinsu ka riga ka biyo Allah. Ka zo ka loda mata kaya ka amfana da lodin, ko ka ɗauko kai haya da ita, ko kai haya da raƙumin, a ka ɗau kaya ka kai a biya ka, kamar yanzu baka sallama cewa komai na Allah ba ne, ka zo ka amfana bayan ku ka ce ka bai wa Allah ne, za a je a yanka.
Na'am. Na'am.
Jama'a mun gane?
Na'am.
To saboda haka idan kana buƙata raƙumin zai iya ɗaukar ka ba matsala, ka hau.
Na'am.
Ina fata an gane. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه كان يرى عبد الله عمر يهدي في الحج بدنتين بدنتين، وفي العمرة بدنة بدنة. قال: ورأيته في العمرة ينحر بدنة وهي قائمة في دار خالد بن أسيد، وكان فيها منزله. قال: لقد رأيته طعن في لبة بدنته حتى خرجت الحربة تحت كتفها وكتفها.
Na'am.
عبد الله بن دينار ya ga Abdullahi Ibn Umar yudi fil hajji badnataini badnataini, yana yin hadaya in a aikin haji ne sai yanka taguwa biyu, idan a umra ne sai yanka taguwa ɗaya.
Na'am.
Yana maimaita yanka ko soke raƙumi bibbiyu bibbiyu a aikin haji. Badnatar nufin yana yanka ɗaiɗai ko sokewa a umra.
Na'am.
Sai ya ce ra'aitu fil umrati yanharu badnatan wa hiya qa'imatun, na gan shi yana soke taguwa a umra alhali tana tsaye.
Na'am.
Wa dhkur ismallahi alaiha sawaf. Allah subhanahu wataala ya ce in za ku soke raƙumi ko taguwa, ku soke ta tana tsaye, ba sai a kwantar a ɗaure kamar saniya ba.
Na'am.
Sawaf, tana miƙe a tsaye, za a soka mata harba mashi a labba kamar da ya faɗa. Wannan ɗankwari da yake ƙasa da wuya nan ake sokawa. An gane jama'a?
Na'am.
Sai ya ce tana tsaye fi dari Khalid ibn Usaidin, a gidan Khalid dan Usaid. An gane ko? Wa kana fiha manziluhu, a nan gidansa yake. Ra'aituhu ba'ala fi labbati badnatihi, na gan shi ya soki wato wuyan taguwarsa, hatta kharajat harbatu min tahti katifiha, sai da na ga mashin ya fito ta ƙarƙashin kafaɗarta, da ƙarfi ya soke ta. Tun daga na wannan sai da ta tokana yadda mashin ya fito ta. Kun gane jama'a?
Na'am.
Kaga kenan ba wai ake ji ba, tun da lahira za ta tafi, to ta tafi lokaci guda.
Mai yanka ya wasa abin yanka don ya hutar da abin da yake yankawa.
Na'am.
Mun gane jama'a? وحدثني عن مالك سعيد أن عمر بن عبد العزيز أهدى رجلا جملا، أهدى جملا في حج أو عمرة.
Na'am.
Umar ibn Abdul Aziz ya yi hadaya da raƙumi a hajji ko a umra. Wanda ya nuna mana ka iya yin hadaya ta tilas a aikin hajji ko kuma ta sunna, ko kuma ka yi a umra ta sunna.
Na'am.
Abinda ba dole ba.
Na'am.
Saboda haka akan yi a umra, akan yi a aikin hajji.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي جعفر القاري أن عبد الله بن عياش ابن أبي ربيعة المخزومي أهدى بدنتين إحداهما بختية. Abdullahi ibn Ayyash dan Abi Rabi'a al-Makhzumi yayi hadaya da raƙuma guda biyu ko taguwoyi, daga cikinsu bukhtu ce. Mun karanta a babin zakka inda da bukhtu irabu da na sani tambaya zan yi da bukh da na tuna kai.
Na'am.
Bukhtu ne manyan dogon baya da tozo biyu. Kun gane?
Na'am.
A zakka mun yi bayanin cewa haɗa su ake yi. Idan kana da mai tozo ɗaya guda biyu, mai tozo biyu guda uku, to ya isa zakka, sai ka ba da akuya. Karka ce kowace sai ta kai uku uku. Biyar biyar, sorry, Allah saka alkhairi.
Na'am.
Karka ce kowace sai ta kai biyar biyar.
Na'am.
Wannan tana kammala waccan. Haka da albakar da me kai ke kadai da bakar da me kai ba da bakar da me kai bakaru ana hada ta da me a ce sun kai misali, kamar da muka bayanin raƙumi ne. Eh? Mutu kai ne mutu ne.
Ya Rasulullah.
Me mutu ne?
Jamus ɗin da suke jawabi
O sunansa kenan?
Shanu ne.
Wajen larabci na tambaye ka ba. Yawa, ka ga baka ci mafi. Aljamus, jam'insa aljawamis. Kana da raƙuma a shanu, jamus da suka cika ta, to sun guda 30, to sun isa zakka. Jama'a mun gane?
Na'am.
To Allah taimake mu. To haka kuma da akuya da tunkiya, su ma a haɗa su su zama nisabi. Karka ce sai tumaki sun kai nisabi, sai awaki sun kai nisabi. Wannan ma jama'a mun ji? Ya kamata, bal ya wajaba a riƙa nazari. In dai ajiyewa za a yi ta yi, kai za a ajiye da yawa. A yi a ajiye, a sauke, a sake yin wani a ajiye. To za a yi ta yi, amma kuma ya shiga ta kunnen dama, ya fita ta kunnen. Mun ce insha Allah ta'ala wata rana zan sauka daga kan kujerar nan kuma zauna a gefe. Mu yi dole wani ya karfafe ni akan wannan. Kuma gaskiya ne, kuma na yadda. Kuma ba wanda ya san da ta ina zan canko. Ina zaune ba ina tafiya ba. Ko mai buɗe littafi. A ba, ina nan insha Allah, ai ba sai na tafiya ba. Gaskiya tsakani da Allah. To, in ba hakan ba, ba zai yi ba.
To, Allah taimake mu.
Amin.
To, buftu an ce buftun nafsa shi ya fara hada raƙuman Larabawa da na Ajamawa, aka yi wannan barbara, aka haifi buftu. Shi yasa ke Bukhtunnasa. قول العلماء على هذا موجود. حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: إذا فليحمل. عبد الله بن عمر رضي الله عنه يتي: إذا نتجت الناقة.
Na'am.
Jama'a, a larabci akwai wasu kalmomi waɗanda kullum mamni lil majhul ne, ba a yin su mamni lil ma'lum. Kun gane? Da akwai nutija a cikinsu, tuntajin naqatu, ja hadisin kenan, albahimatu fi'il mudari mamni majhul. Sannan tuwfiya, in ka ce tawaffa Muhammadun ko kaza, ka yi kuskure. Tuwfiya ake cewa. Duk duniya babu tawaffa, babu ya tawaffa. Kun gane?
Na'am.
To wannan kuma daban. Kun gane?
Na'am.
Sannan zuhiya, akwai zuhiya da'iman muminin majhul, irin su fulija. Fulija, Allah kiyaye mu.
Amin.
Fulija shine paralyze. Irin su humma, humma an sa masa zazzaɓi, baya sa zazzaɓi kan zazzaɓi. Irin su junna, waɗannan dukansu irinsu haddace su kawai ake yi, ba su da ka'idan gane su. Suna ke cewa haka za su mi'a min al'arab. Akwai irin wannan, sai a haddace kawai, ka haddace su gwargwadon haddar ka, gwargwadon yawan abin da za ka sani na irinsu. Amma babu yadda za ka yi kace in ka ga kaza to su ne, babu kaza ɗin da za ka gani. Haddace su kawai ake yi. To duk irin lafuza na larabci da ba su da ƙa'ida, to su haddace su ake yi. Mun ce a Hausa duk ya fara ƙarshensa da A, yawanci mata ne, ba maza ba ne. To guda nawa ne? Ba wanda ya san iyakacin su. To amma sai ka samu gida, amma namiji ne gida kuma ya kare da A ɗin. To ka haddace su kawai za ka irin su, tunda ba su da yawa, sai ka haddace su gwargwadon ka haddace iya abin da ka haddace, iya iliminka a wannan layin. To kowane harshe akwai wannan.
Don ba zai karɓi R na mallaka ba sai Sai N.
Babu. Sai N. Ba ce gida na ce ba.
Ba za a ce gidanka gidanka ba.
Ba gida na ce, gida na kasuwa ta ce. Eh? Ruwa na ne. Saman Allah ce ne kuma kabila ce. Saman mace ce.
Na'am.
Allah taimake mu.
Amin.
Ta shine ya ce idza nutijatin naqatu falyuhmal waladuha hatta yunhara ma'aha, fa in lam yujad laha mahmalun ko lahu mahmalun humila ala ummihi hatta yunhara ma'aha. Tayu ka ayyana taguwar hadaya tana da ciki, la'alla ka sani da Allah. To idan ta haihu kafin ku isa, to ɗan ma na hadaya ne.
Na'am.
Ɗan ma na hadaya ne. Hatta yunhara ma'aha, sai a soke shi tare da ita. Ɗan ƙarami. Don me? Don yanzu wannan taguwa ka wa Allah, to idan ta haihu ka ɗauka kun raba kenan.
Ai ka riga ka biya Allah sadaka za a yanka wa fukara. To idan ka ɗauki ɗan ka ce ka yi kiwo, kenan yanzu ka raba abun biyu, ka ɗau rabi. Saboda haka sai a soke shi tare da ita. Idan ba a samu abin da za a ɗauke shi, an gane? Idan ba a samu abin da za a ɗauki ɗan har a je inda za a suma mahilluha ila albaitul atiq, in ba a samu wanda zai ɗauke ta har a je gun sokewar ba, sai aka ce humila ala ummihi, sai a ɗora shi akan uwar hatta yunhara ma'aha, har a je a soke shi tare da ita. Kuma malamai sun ci abinda za a fara yi, ba za ka ɗora a saurara, ba za ka ɗora mata wahala ba, sai an rasa yadda za a yi. In akwai yadda za ka yi ka ɗora akan wani ko wani abu, to kar ka ɗora akan wacce ka riga ka biyo Allah, sai an rasa.
Na'am.
Shine ya ce fa in lam yujad.
Na'am.
Fa in lam yujad lahu mahmalun, in an rasa abin da ɗauke ta, ummi, sai a ɗora wa uwar, a ɗauke shi akan uwarsa hatta yunhara ma'aha, har a je a soke shi tare da ita. Jama'a mun gane?
Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أبا إذا اضطررت إلى بدنتك فاركبها ركوبا غير قادح. Idan ka bukatu na hawa taguwarka ta hadaya, to ka hau.
Na'am.
Hawa wanda ba mai nauyi a kanta ba, wanda ba zai cutar da ita ba ma'ana.
Na'am.
Kaga kenan ashe wancan hawa da muka karanta da annabi ya tsananta cewa wancan sai ya hau, ashe ya ga cewa za ta iya ɗaukar mutumin ne, kuma ya ga wahalar da mutumin yake yi.
Na'am.
Fa idza qurita ila labaniha fashrab ba'da ma yurwa fasiluha. Idan kuma ka bakaci nonanta, ka riga ka biya Allah za a je a yanka.
Na'am.
To tana da nono, sai ka bukaci shan nono, to ka sha, amma bayan an shayar da 'ya'yanta ko ɗanta.
Na'am.
Sai ɗanta ya wadatu da za a je a yanka shi shi ma ko a soke yi tare da ita, sai ya wadatu sannan ka sha ɗin.
Na'am.
Fa'iza nahartaha fanhar fasilaha ma'aha.
Na'am.
Idan za ka soke ta, to ka soke ɗan nata tare da ita.
Na'am.
Jama'a mun gane ko mu gane?
Na'am.
Al'amalu fil hadi hina yusaqu. Aiki a hadaya lokacin da za a koro ta zuwa inda za a soke ko za a yanka. Jama'a, ittifaqan raƙumi sokewa ake yi, ittifaqan ghanam, awaki da tumaki yankawa ake yi ba sokewa ba.
Na'am.
Wahtalafa al-ulama fil baqar. Malamai sun yi saɓani a cikin saniya.
Na'am.
Shin a soke ko a yanka? Ala kulli hali wannan sabanin ya baka dama idan wani ya soke saniya ka ce ba laifi a shi. Amma ai mafi yawa yankawa ake yi. Kuma dalilin sokewa banban da dalilin yankawa.
Na'am.
Raƙumi yana da dogon wuya. Idan aka yanka wuyansa kafin ya fita, don shi ne mutuwar.
Na'am.
Zai ɗau lokaci bai mutu ba.
Sosai.
Saboda haka sai a je ƙasa can inda ba an wuce wuyan kenan.
Na'am.
Sai a soko ta can inda jini zai kwalala da wuri kuma zai mutu da wuri. Ba zai mutu da wuri ba. Saniya da matar dogon wuya da sauran ƙananan dabbobi nan ne daidai da ya mutu da wuri.
Na'am.
Allah ta'ala. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان إذا أهدى هديا من المدينة قلده وأشعر ذي الحليفة. Anan Abdullahi Ibn Umar ya kasance idan ya ayyana dabbar hadaya a Madina, qalladahu ash'arahu bi Dhul Hulayfa. Ya zo ɗaukar harami a Zulhulaifa, tunda shi mutum Madina ne, to daga nan zai sanya mata wannan alama da muka yi bayani. Kuna ji?
Na'am.
Ya sanya mata takalmi ko takalma, ya rataya mata a shine kilada, kamar yadda mace take rataya sarka.
Na'am.
Kuma ya ɗan tsaga tozan. Mun taɓa bayani a nan cewa wasu suna cewa a tausayi da ta'azibi na bil haiwan, amma shari'a ta yarda wannan ba ta'azibi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, kuma an aikata a gabansa.
Na'am.
Saboda haka ya halatta a yi. Sa'an ish'ar ɗin, wannan tsagun da za a yi wa tozo.
Na'am.
Tozon ɓangaren ina za a tsaga? Hagu. Ɓangaren hagu. To shin tsagun a tsaye daga saman tozo zuwa ƙasa, ko tsagun daga ɓangaren dama zuwa hagu haka a kwance kamar yadda yake, wanne aka ce a yi? Na ba ku aiki, komai na rubuce. Sha Allah ta'ala ku je ku kawo. Za a tsaga tozon raƙumi na ɓangaren hagu, shine ish'ar. Shin tsagun a kawo ranar Laraba mai zuwa insha Allah ta'ala. Wali man ja'a bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im insha Allah ta'ala. Ban sani ba. Astaghfirullah, ba zan faɗa. Kar ku kwanta mutum komai a dafa a sama baki. Wata sai ka ce a tauna maka. Sai dai sai an sama ka baki. Na an gane ko? Yuqalliduhu qabla an yush'ira. Ku duba shari'a. Wai da kilada din da tsantsa ga tozon din jini ya dan zuba, wanne za a fara yi? Daqiq. Al'umur daqiqa. To shine ya ce yuqalladu, sai an sa masa wannan sarkar ko kuma wannan takalma da za a daura a wuyansa kafin a tsaga tozon.
Na'am.
Wa zalika fi makanin wahidin, amma a wuri guda duk za a yi, ba za a yi a nan aje can a yi wancan ba.
Na'am.
Wa huwa mutawajjihun, mutawajjihun ko ila al-qibla. Eh? Me kace? Muwajjahun ne. Ko kai kuma ba za ka yi muwajjihun? Muwajjahun, wanda aka fuskantar da shi zuwa alƙibla, ko kuma namu da na wasu mutawajjahun, yana mai wanda aka fuskantar da shi ila alqiblati. Yuqalliduhu.
Kuma ya ce mutawajjih.
Eh, ila yuqalliduhu bi na'laini wa yush'iruhu fi shaqq al-aysar. A rataya masa takalmi guda biyu, tsofin takalma, tsofin, sai a rataya masa a wuya. In ba tsofin takalma, a nemo fata, kowace irin fata. Menene hikima? Mun san dai a sa masa wani abu a wuya da kuma tsaga tozan don talakawa su gani cewa na sadaka ne, su bi in an soke su ci.
Na'am.
Wannan mun san wannan. To amma me yasa sai takalmi? Me yasa in ba takalmi sai fata? Nan ma ta faɗi ba da su'ali. Na alaini, wani da gaske. Na alaini, in ba na alaini, Wasu littattafai suka ce a sa a yanko fata a sa. Thumma yusaqu ma'ahu, sannan a kora shi tare da shi bihi ma'an nas bi Arafa, har sai an kai shi Arafa. A wancan lokaci sai an kai shi Arafa an tsaya da shi. Shine Malikiya take faɗa, kuma shine abin da yanzu Allah ya sauƙaƙa wa mutane. Ta ina a wacce motar za ka ɗaura kuɗi? To kana fama kai da kanka ma kana zubar da kaya. Mun je aikin haji da wani ɗan Najeriya, akwai haɗa a Arafa, ana sabil sabil, madara ne, abinci ne, shinkafa, kaza, take away, waye waye, sai ya ce a kawo. Ya yi sai ruga a guji, sai ya zo ya samu katuwar leda ya rataya, ana ta zuba fara, ya ce ba kuma ina tafiya. Na ce, "Alhaji, kayan ka yana zuba." Ya ce, "Ina sa." Wallahi na ce, "Alhaji," a sai sakewa ya yi ke zuba ya shi yana zuba.
Zai yi wa.
Allah sa in ya ji ni shi ma ya dariya. Ya ce, "Ina sani, ina sani." Sai da ya zuba da kayan da kake.
Ba zai yi ba.
A san mu an saba in abu ne mai daɗi to ba a samu da wuri, kuma karewa yake. Ya ɗauka cewa wani ya karɓa kar ya kare. Na gyara. Kuma ya dafa'u bihi ma ya tunkuɗo tare da mutane idan sun tunkuɗo daga Arfa a tafi ke. Fa'iza, wato a tafi Muzdalifa a kwana. Fa'iza kadima Minan, idan ya zo Mina gadatan nahari, wato Muzdalifa jijjifin wato ranar sallah, naharahu, sai ya soke wannan abin sokewa.
Duk yana tare da ita.
Duk yana tare da ita. Ai haka aka yi ta yi da. Ka gane ko? Qabl an yahliqa aw yuqassi, ko kafin yayi saisaye, domin sifa maqluba mustahabba, mutum ya fara yin jifa, daga nan sai ya soke raƙumi, daga nan sai ya aski, daga nan sai ya ɗawafi. Shi ne ran haƙu, ran haƙu, ra ramyu, na naharu, ha halku, ɗa ɗawafu. Ɗawafu kuma da sa'ayi, in sa'ayi ya wajaba a kansa. Jama'a mun gane? Wa kana huwa yanharu hadiyahu biyadihi. Ana so mutum ya so matuƙar ya iya ya inganta sokewar, kamar yadda ake son mai lahiya ya yanka lahiyarsa da kansa, matuƙar zai kyautata yankan, to haka hadaya ma. Kun gane jama'a? Ya suffuhunna qiyaman, kuma ya tsaye da su a tsaye, ko ya tsaye da raƙuman nasu a tsaye za a so. Wa yuwajjihuhunna ila alqibla, kuma ya fuskantar da su alqibla. Yut'im, in ya gama ha, fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Lokacin da ta faɗi, tana tsaye da ma ka soke ta, ta faɗi, to a je a gyara. Fakulu minha, za ka iya ci. Wa at'imul qani'a, kuma ku ciyar da gamsashe da baya buƙata, baya tambaya. Wal mu'tar, da kuma matalauci shi ma mai roƙo, mai cewa a bashi, a bashi. To kaga ashe yanda ake roƙon zakka, za ka muddin ka cancanci ka roƙa ɗin, A gun wanda ka shi. Kuna ganewa jama'a?
Na'am.
Yawwa. Ta mu ci gaba ko? Ko bari mu yi guda biyu nan gajeru.
Hadisawa ne wannan.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا طعن في سنام هديه وهو يشعر قال: بسم الله الله. Sai soka. Mun gani? Wato in zai tsaga kenan, zai tsaga tozan ma.
Na'am.
Kaga ashe kafin ma a soke din, tsaga tozan ma sai ya ce bismillah.
Na'am.
Idan zai sa alama sai ya ce bismillah.
Na'am.
Sannan ya ce Allahu akbar.
Na'am.
ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ku ambaci Allah. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: الهدي ما قلد وأشعر ووقف به بعرفة. A wancan lokaci abin da ake cewa hadaya ma kullida, wanda aka yi masa kilada, aka yi masa wannan igiya a wuya da tsofin takalma, wa ush'ira, kuma aka yi masa tsago a tozonsa na ɓangaren hagu, wa wuqifa bihi bi Arafa, kuma aka tsaya da shi a Arfa. Wannan ita ce a yin hadaya. Yanzu dole ne fa a kai din ta haɗa hillu da haram. Kun ga Arfa ba haram ba ne, amma waye zai yi maka in ka biya duk an yi, in ka biya a kamfani abubuwan duk da shari'a ta ce a yi a yanka duk an riga an yi maka, hadda kuɗin da za a feɗe, sokewa, feɗewa, raba naman, sanya shi a package ko wani abu haka, duk ka biya kuɗin. Za a rarraba har da kuɗin jirgi daga ƙasar Makka zuwa ƙasar da za a kai, duk ka biya. Wanda haka ake yi yanzu, tunda jama'a ana ta yunwa a wurare da yawa, to ba za a bar naman lahiya ya ta riɓewa, hadaya ya ta riɓewa. Kuma da can haka ake yi. Aka ce su Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ji kansa da rahama, su suka ba da shawara a riƙa gyara shi har da fatar, ana kai shi ƙasashe musulmi matalauta. Shi ke. A to ya su kawo Najeriya yanzu, ko kai kake rabawa in kana da dalili, duk babban da ya zo Najeriya a Abuja zai sauka. Wa zai je Abuja ya ga yadda motoci suke yawo, wata kamar ta tafi da kanta, ya ga gine-gine ba waɗanda aka yi ba, waɗanda ake yi wurin Guzafe, headquarter ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ake ginawa. Zuwan da muka taɓa yi, shege ya gayyace mai ce ku zo shugabanni, shugabanni a zuwa gani. Wallahi da muka bi ta kusa da gun kwanaki sai na kasa gani.
An gina.
An yi gine kaga da aka man waje muke ko?
Daji ne ma.
To za ka je ka gani. To ka isa ka ce Najeriya ba kuɗi? Saboda haka kuna da kuɗi, ko kana da shi ko ba ka da shi, ƙasar ka akwai kuɗi. Saboda haka ba za a kawo ba. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Akwai tambaya? Ga na farko. Kun haihuwa. Nutijat, tuntaju haihuwa. Anjabat, waladat.
Saboda wasu
Za ku iya yin shiru kuwa a yi tambaya? Eh? Wanda ba zai iya haƙuri ba ya yi ɗayan biyu.
Mu je.
Da bayani ya gabata na hadaya, yanzu a layya mutum in ya sayi raƙuminsa wanda zai layya da shi ko sanuwansa, sai ya zama na ta aihu bayan ya yi.
Hadda ita zai yanka.
Yadda yanka kuma.
Ai, ƙwarai da gaske. Eh.
Na.
Inda ya ayyana ta, hadda ita zai yanka.
Ya ayyana ta.
Na.
Saurara.
Ɗazu wani sai da ya zo ya same ni bayan mun sallah, ce, "Malam, don Allah ka riƙa magana surutun da ake yi." Na ce, "To, wai masu ilimin kenan masu ke karatu. To in aka je wurin waɗanda ba ruwansu da karatun kuma ya za a same su?"
Karakulla, wannan kalmar fadihin na gani a nan, ji na daidai yake da qadihin?
Fa eh?
Da fa'un nan aka rubuta.
Haka ne, duk ɗaya ne.
Maganan yanka ɗan tayi. To, ga shi dai yanzu mu a al'adance idan aka yanka ɗan jariri na dabba, ɗan tayi, kusan ana ƙyaman ci. To shin mutum ba zai samu wata canjinta ya yi da ita, shi kuma ya bar wannan kuma sai baɗi ya yi da ita da nata?
Ai ya riga ya ayyana ta ne, shine matsala. An kace in aka ayyana, kamar yadda makaranta a baya nan ma a hadayan ma ka ayyana, dole ka yanka. Kuma ba wani matsalan, ku ne kawai al'adar ku ce. Wataƙila ma ya fi daɗi in aka gyara shi. Wannan ya ce ya fi daɗi ga shi. Al'adar ka ita za
Shi kake ce wallahi haka ne. Wallahi shi ne. Yawanci, mafi yawanci naman bokiti shi ne. Wallahi yawanci.
Amma kar mu faɗa.
Mafi yawanci wallahi su ma haka suke faɗa.
Kamar yadda aka yi bayanin wayannan abubuwa da ake fita da su wanda za a yi hadaya a je hillu da sauransu. To kamar wasu wayanda ba su saya a asalin kamfani ba, sukan je tike su je su saya su yanka, su kuma yaya matsayin?
A sai a tambaye shi, mu mun taɓa zuwa.
Yawa.
Sai muka ce wa su masu sayarwa, mun san dai nan haram ne, to kun tabbatar da an fidda su hillu? Suka ce sun tabbatar an fidda su hillu. To sai muka yanka, muka tafi muka bar mutanen mu nama. Na nufin takarin can. Amma idan bai haɗa harami da hillu ba, bai yi ba. Saboda za ka iya tambaya. Kuma yusaddaku, za a gaskata shi in ya faɗa maka. Wannan kuma tsakaninsa da Allah. Kamar mai zakkar kuɗi ne. Yusaddaku, idan ya ce kai bana kan kuɗi bai kai zakka ba, za a gaskata shi. Ba wata sa'i ba zai ce sai an bincike ba. Bincike sai an je can. In ƙarya yake yi, in an je can ya faɗa.
Akwai wata irin hadaya,
Na'am.
Game da raƙumin da za a soke.
Na'am.
In aka yi fuskanci alƙibla, lokacin da aka ɗauko abin nan za a soke ɗin, ko sai ya zamana ya saɓa wa alƙibla.
To ai Ko yamma ne ka ya kalla ba.
ci gaba da yi.
Dabbar ka kalli yamma. Kuma za a ci. Ana so in za ka yanka dabba ta kalli alƙibla kawai. Ana so. In ba ta kalli alƙibla ma za a ci, in dai ka yi yankan da kyau. Na'am.
Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud. Har wasu suna suka, sai muka ce mun samu fatawa daga wajen. Sayan dabbobi, muka hau moto muka tafi.
Shekara ce?
A 85.
85, to.
Muka fita waje muka sayo su.
Hillu ne wurin?
Nesa ma da gari.
A Hillu, ha, shi kenan.
Hillu. Don mun tambayi masu sayarwa.
Shi kenan.
Sai muka dawo da su gari. Bisa fatawansa ya ce, ku 'yan Najeriya da kuka yi tamattu'i, ku yanke cikin gari. In kuka yanka a cikin garin Makka kuma ci a ciki. Domin ku talakawa kuke, zai yi ku je ku kasa samun sauƙi a can. Laifin da ya jawo muku yin hadayan, kun riga kun aikata shi, shine Tamattu'i. Saboda haka an yarda ku yanka.
Kuma an kun yanka ku shi ne za ku.
Eh, haka ya faɗi.
Allah ji kan malam. Na'am, akwai wani?
Shekara 34.
A to. Shi kenan jama'a? Allah ya